Uwar 'yan bariki, kashi na 12 zuwa 13. Baba ne ya fito daga ɗaki yana cewa, "Wallahi kin min daidai. A koda yaushe ina gode wa Allah da ya azurta ni da samun ƴa kamar ki. Ba ki biyo halin ƴan uwanki ba wallahi. Ku bi duniya a sannu. Ina ji muku halin ranar nadama." Kunto taba ta yi a bakin zanin ta ta fara sha tana busa yana fito mata ta baki da hanci. Dariya Naja ta yi ta ce, "Yau Mamsi duniyar gajimare take so ta lulluɓa." Ai ƙwarar da tun ɗazu yana zaune ya zuba tagumi ya ce, "Ba dole ba, ƙiri-ƙiri ta haifa amma ta dinga yi mata baƙin ciki. Ai ƙwaras ba iya Mamsi ta yi wa baƙin ciki ba, har da mu wallahi. Ka duba fa ka gani, yau sai dai kowa ya ci kuɗinsa. Ni yanzu ma zan tashi na tafi gidan Hadiza Dubai ko na samu abin da zan ci," cewar su ne. Dadi ya fi miki, amma zama ƙuda yana dinga bin bakinka babban hatsari ne wallahi. Yanzu ni ma zan tashi na tafi nema. Shi fa arziki ba kana zaune ke zuwa ya same ka ba, sai ka tashi ka nema. Wallahi kuwa, Mamsi ta faɗa tana fesar da hayaƙi. Kai ka ce ledoji ake hurawa suna fitar da baƙin hayaƙin nan. Idan abin na ta yi motsa sai ta sha kara 10, wata rafin haka ma take sha. Tashi ya kwalas yana cewa, "Mamsi, don Allah mayafin ki nan zaki ara min. Yau zan ci uwar sabada. Bata yi in amana za a yi. Amma kuma kin san mu ne manyan ƙawaye." Wani irin lura take yi da ido tamkar daga sama ita saukar bulala a gadon bayansa. Kutumai sun bura uban nan wani shege ne da ke, wallahi ba zan yarda ba, ya faɗa yana juyowa. Hannunsa zari sai huci yake yawa wani ƙaramin kumurci. Takawa ya a guje amma taku ɗaya ya mai ya damƙo shi. Ihu ƴar ƙwallo ta saka. Ashe abin Asabe Reza iskanci ne, duk da halin da take ciki ta fi kowa gudu har da shiga bayi. Dan ubanka ni kake wa tsaki? Iye, yaushe ne maka tsaki? Sabka mai mari ya ce, "Don ubanka ni sa'an wasan ka ne ina magana ba za ka ce to ba?" Hawaye ne ya shiga santiri a fuskar ƴar kwalas. Domin yau dai ya zo gidan nan ba a sa'a ba, daga wannan sai wannan. Nan fa kowa ya fara tsira yana neman tsira da lafiyar shi. Yau abin nasa ya motsa, haka wata har mutanen waje yake rarrakawa. Kai ba za ka yi dariya ba kake kuka? Ko sai na ɗaga ka na buga ka da sama. Dariya ya shiga yi ba ƙaƙƙautawa, sakin shi ya fita a guje. Bulalarsa ya ci gaba da tufkawa duk da ba kowa a tsakar gidan. Fita waje ya ganin malam malin ɗansa tana neman ta waɗe da shi. Ya cire ta. Security da suka saka kansa a gabas suna caca kamar saukar aradu. Da sauri kowa ya shiga danne ɗan uwansa suna neman gurin tsira. Dariya fara ya koma cikin gida yana cewa, "Za ku fito. Sai na ɓalla wa'annan matattun ƙofofin na shigo wallahi a jikin mutum sai ya faɗa min. Tun ɗazu kuke zagi na kuna yi min wani irin kallo. Ke kuma Asabe yau sai na miki ruɗuɗu da jiki. Kin dinga tara mana karuwai da 'yan dauda a gida." Jikinta ne ya fara rawa, cikinta ya murɗa. Sarai ta san halin su Zali. Tun da ya ce zai yi to wallahi sai ya yi. Ba zato ta ji fitsari yana shirin ƙwace mata. Ƙara buga ƙofar yana cewa, "Dan ubanki ki zo ki buɗe min, kika bari na shigo wallahi sai na rotsa miki kai. Yar iska kawai. Kin zo kina tara mana karuwai a gidan ubana? Yau dole a raba gado a bani nawa kason." Zarar ido ta shiga dai. Ga gudawa da ta ɓarke mata ba zato ba tsammani. A zuciyarta kuwa tsinewa Shazali take. Buga ƙofar ya shiga yi, yana dannowa tana dannowa. Bugu ɗaya mata sakatar ta zare. Baba Lami ce ta shigo tana cewa, "Tsarman dudu, tsarman duduwa." Tsayawa ta yi ta ce, "Kai Shazali, lafiyar ka kuwa? Na kana ƙoƙarin cire mana ƙofar bayi ana zaune ƙalau." A fusace juyo yana muzurai. Nan da nan ta kama kanta ta ce, "A'a, ci gaba da abin da kake yi ɗan albarka. Wannan abu yana da kyau. Bara na fita na siyo abu, yanzun nan zan dawo. Zo ki nemi guri ki zauna. Tun safe ya Allah kike yawo a gari. Ya wata ƴar bijilanti. To ba matsala. Sai na zauna a ɗaki ko?" Banza ya yi mata ya ci gaba da tura ƙofar bayi. Yana cewa, "Wallahi kika bari na shigo yau sai jikinki ya faɗa miki." Ganin ya ba wa ƙofar bayin muhimmanci ta sallallaba ta bar gidan jikinta na rawa kamar matsayi. Tudun Yola. A gajiye ta yi fakin daidai fitarwar Ashrafat a hannun sai ce, "Hajiya, ba dai fita kika yi ba direba ba?" Fitowa ta ƙara sayi ta ce, "Wallahi kuwa yau training ne na shiga kasuwa na ɗan yi sayayya. Wallahi na ji daɗin jikina." "Haba Hajiya, me saka kike haka? Bayan kin san ciwon naki nan da anjima za ki zo kina ciwon bayan ki ƙafar kina ciwo." "Kar ka damu, insha Allah hakan ma ba za ta faru ba. Wallahi yau na haɗu da wata yarinya albarka. Ba ruwanta. Jakata ta waɗe ta ɗauko min ta bani. Ita bata dubi yawan kuɗin da suke ciki ba. Lokaci ɗaya na ji ina son yarinya." Kai ya kiɗa ya ce, "Allah ya kiyaye gaba."
Ya buɗe motar sai ya shiga domin bai ga abin da ya haɗa shi da zancen yarinyar ba. Kai Hajiya ta girgiza ta ce, Allah ya shirye ka Ash, duk magana da ya shafi mace ba ka so ko? Buɗe motar ta ta ɗauko kayan da ta yi sayayya. Ta shiga min falo. Hajiya, yanzu na cike shirin kiranki. Sannu ta zuwa. Hajiya kayan hannunta sai ta ce, yau Jidda, ya kike? Alhamdulillah, komai lafiya. Zama ta yi, Hajiya ta ce, ina su Ikram? Suna makaranta, nan da anjima za su dawo. Na shiga wajen Intisarin tare tana bacci. A jiya zuciya ta sauƙi ta ce, maganin da ake bata ke saka ta bacci. Har uku za ta kai tana bacci. Allah dai ya bata lafiya. Amin ya Allah. Babu nan tana da sauri ta fito daga cikin ta ce, Hajiya, sannu da zuwa. Yau sannin ki, ya aiki? Alhamdulillah, ta faɗa tana tsugunawa ƙasa. Cikin sauri Hajiya ta ce, Baba, dawo nan ki zauna, don Allah ki dinga sakin jikinki a nan. Zama ni da ke mun zama ɗaya. Bana son wannan fadancin da kike yi min. Zama ta gyara tana cewa, a'a, nan ma ya isa. Babu Lantana, don Allah ɗan kawo min ruwa, wallahi kin ga duk da ba wata rana bace ba. Fita ne amma maƙoshi na duk ya bushe. Tashi ta tana cewa, sannu, Allah ya baki lafiya. Amin ya Allah, ta faɗa tana mai da kallonta akan TV. Wallahi wallahi wata na gani. Na yi wa sha'awarta. Da sauri Anty Jidda ta kalle ta. Hajiya, ba ga Ni'matullah ba? Yarinya na da kirki wallahi. Ni wallahi na yi mai sha'awar ta. Take nuna soyayya ga Intisar. Jidda, duk na ƙarya ne wallahi. Kalli sam yarinya ba ta yi min ba. Idanuwanta a buɗe ke. Gwara ta sama ma mai ƙaramar yarinya wacce za ta so shi don Allah. Ba ta san waye shi ba, ta zauna da shi tsakani da Allah. Amma kin ga masu cewa suna son sa, wallahi kawai da abin da suka gani jikinsa. Gaskiya ba na tunanin haka. Tunda kika ce haka, ga Sakina nan, ita ma 'yar manyan mutane ce. Idan ya aure ta zai ji daɗin zama da ita. Duk da abin da kike hangowa sam ba shi nake hangowa ba. Shi ya saka ba za ki taɓa fahimta ta ba. Ɗaukan wayar ta yi tana cewa, Hajiya kenan. Yanzu gaskiya fa nake faɗa. Ba dai wacce za ta kula da Intisar ake nema ba? A'a, ba ita ake nema ba. Zai yi aure ne domin raya sunnan manzon Allah. Idan Allah ya taimake mu ta kula da Intisar tamkar ita ta haife ta. Amma ni ba dan ita zai yi aure ba. Allah ya kyauta. Amin ya Allah. Ruwa Baba Lantana ta kawo mata, amsa ta ta fara sha, sannan ta ajiye ta ce, na gode. Juyawa Baba Lantana ta yi, sakowa ta ce, Baba Lantana, ga kayan nan, kai su kicin. Ɗauka ta ta kai su kicin, sannan ta ci gaba da aikinta. Hajiya ta ce, wallahi ɗabi'un yarinyar ya burge ni. Jakata na yar a hakan hanya. Ban sani ba, amma yarinyar na 'yar mutunci ta ɗauka ta dinga bina har sai da ta kawo min ita. Na ji daɗi sosai wallahi. Yanzu Hajiya, domin ta yi miki wannan aiki shine ta sace zuciyarki? Abu nawa sun yi Ni'matullah suke miki? Jidda kenan. Ke yarinya ce, ba za ki taɓa gane inda na dosa ba. Wasu mutanen suna tare da kai ne don wata ni'ima da Allah ya yi maka. Yanda ba ni'imar nan, kai da banza duk ɗaya ne da haka. Ki kula, ki gane ni kwata-kwata ba ta yi min ba yarinya. Buɗaɗɗun ido gare ta. Kar wata rana mu yi da na sanin haɗa zuri'a da ita. Ita wannan 'yar wace gida ce? Kafin ki wannan abu ki bincike. Insha Allahu zan yi sosai. Sai mu ji gudun magabatanta a yi magana. Allah ya saka 'yar mutanen kirki ce, ba ƙara da kiyashi ba ce. Idan har ta gari ce, ba ruwana da halin iyayenta. Rayayye yana fitowa a cikin matacce, haka ma matacce yana fitowa a cikin rayayye. Bai kamata muna yi wa mutane kuɗin goro ba, wanda ya dace a faɗawa da wanda bai dace ba. Anya kuwa yarinyar nan ba asiri ta yi miki ba? Kin ga ta yi wani abu ne da bai dace ba? Dariya Hajiya ta ce, Jidda kenan. Yau na taɓa ganin ta, ita kanta bata san wace ce ni ba. Allah ya saka haka. Amma yanzu ɗan adam abin tsoro ne wallahi. Irin wannan yabo haka, yau ki haɗu da ita ki dinga yabonta? Allah ya kyauta. Amin ya Allah, ta faɗa tana tashi daga zaman da ta yi ta ce, zan leƙa gidan su Zainab. Na kwana biyu ba na ganin ta, ko a chatin ma ba magana muke ba. Sai kin dawo, Allah ya kiyaye hanya. Amin ya Allah, ta faɗa tana fita. Ɗauko waya ta yi tana karanta Alƙur'ani mai girma, ko za ta samu sauƙi a zuciyarta duk lokacin da ta tuna da ‘'yar uwar tata. Takan shiga wani hali, tana fatan Allah ya kai mata rahama. Wannan kenan. Ƙura ce ta lafa ko ya fito daga inda ya ɓuya. Ya laƙwasa ce, wallahi yau na ga tashin hankali. Duk wacce take so ta yi magana da ni, idan ba za ta zo gidanmu ba, kira ni a waya.
Shi haka gidanku ya koma sansanin hukuma? Tunda na zo ake ruɗa min jiki da duka. A takwalas wallahi ban ga laifinki ba. Mu ma da inda za mu da tuni mun tafi. Wallahi haba wannan wahalar haka. Kaga haƙarƙari na yadda yake min ciwo. Yadda kuka san da tsatsa min shi akai, cewar Asabe da ta faɗa cikin tashin hankali. Safiya ta ce, Mamsi, ko za ki gurin mai gyaran targaɗe? Kai rufin asiri su daɗa karya ni. Ta faɗa tana ƙoƙarin zama. Shigowa yana saɓa babbar rigar. Ƙafa me na ci ban baki ba. Asabe kuwa cewa take, don girman Allah ku yi min rai, ku kai ni ɗaki. Wallahi ba ni da ƙafar guduwa. Ganin yana ƙoƙarin cin mata ta kama katanga ta shiga gidan Hajiya Kuico. Kutumele si ɗan sace sacen ki da yaran ma suke min bai ishe ki ba. Kika tawo da kanki, kika ɗaukar min kaya, to Allah ya kama ki Asabe. Yau sai na ci ubanki wallahi. Dama na ce miki za mu haɗu. Cikin tashin hankali take kallon Hajara Kuico. Ki bani. Ƙiba ne da ita sosai, duwawunta ya yi kujera tusita. Ga uban tumbi, kallon hannunta ta yi yawa shebur. Ja da baya ta ce, tsaki ji Hajara Kuico. Kin ga wallahi Allah shi zalimi ya koro ni. Tun safe muke abu ɗaya. Kwata kwata yau bamu da kwanciyar hankali. Abu ya ci tura. Kusan sauke min kafaɗa yayi. Kin ga yi min shiru ɓarauniya. Ke kanki kin sani wallahi na fi ƙarfin ki. Dan habaicin da kike min ina jiyo ki, don haka yau dole na tuɓa kanki cikin ruwan dafa duka. Kallon ƙatuwar tukunyar da kake kan wuta ta yi, sai tafasa yake da ke Hajiya Kuci sai da abinci take.